Yanzu matsalar da muka yi bayani a satin da ya wuce na harkar ɓari, daga darasin can zuwa yanzu mutum biyu suka ƙara tambaya ta, wanda kuma hawara cikin kuskuren ake. To kaga wanda yana nuna maka matsalar nan tana da muhimmanci. Asali abinda muka ce a wancan darasin shi, muka ce idan mace ta yi ɓari, to za a duba a daidai wani lokaci ta yi ɓari kamin a ce za a ba ta hukuncin mace mai jinin biki. Idan abin da ta yi ɓarin jini ne zalla, ko abin da ta yada ɗin babu wata alama ta mutum a ciki, to wannan jinin za a yi mai hukuncin jinin rashin lahiya ne. Bai hana sallah, bai hana azumi, bai hana duk wani abin da jini ke hanawa na al'ada ko na biki. An fahimci wannan? Amma idan mace ta yi ɓari, abin da ta yi ɓarin ta bayyana cewa mutum ne, ko an gama halittar shi gaba ɗaya, ko ba gama halittar, amma da an gan shi an san wannan mutum ne, to za a yi mai hukuncin mutum. Hukuncin mutum kuma in an bashi wannan hukuncin kenan sai ya zamanto za ta zamanto jinin da zai rinka zo mata hukuncin shi hukuncin jinin biki ne. An fahimta? Shi mutum asali a shari'a ana fara ɗaukar halittar mutum ne bayan ciki ya yi kwana 80. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya gai, ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, kwana 40 mutum yana digon mani, thumma yakunu alaqatan mislu zalika, sannan sai ya zamanto jini waɗansu kwana 40. Kenan kwana nawa? Kwana 80. Da an haura ma 80, thumma yakunu mudghatan, sannan sai ya zama tsoka. To ya zo matakin tsoka, dan adam ya fara kenan. Shi yasa Qur'ani yace thumma min alaqatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Sannan kuma Allah ya halicci dan adam min alaqatin mukhallaqatin wa min mudghatin kai mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, daga tsoka wadda da ita ake halittar ɗan adam, da kuma tsoka wadda ba a halittar ɗan adam da ita, wadda za ta lalace zaman tobe. Kenan in dai ciki bai kai kwana 80 ba, a fara zancen ma jinin biki ne. Wannan ma za su riƙe shi da kyau, yana da amfani gare su. قال حدثنا قتيبة.